Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu girma, huɗubar mu a yau ta taƙaita ne akan falalan wannan dare, daren Lailatul Qadri, wanda kowane musulmi baligi ya san matsayin wannan daren, kuma ma ya haddace suran wannan daren. Saboda girman wannan daren da matsayin wannan daren, Allah ta'ala ya saukar da sura kacokan akan bayanin falalan wannan daren. Wannan sura gabaki ɗayan suran tana bayani ne akan Lailatul Qadr. Saboda Allah ya jawo hankulan ya nuna mana girman wannan daren, mu kuma gamsu, sa'an nan mu yi shiri na musamman domin wannan daren. Allah ta'ala ya ce mun saukar da Alƙur'ani mai girma a wannan daren. Sai Allah ta'ala ya ce me ya lurar da kai, me ya sanar da kai, me ya gaya maka matsayin wannan daren? Sai Allah da kansa jalla wa'ala ya ba da ansa, ya faɗi menene matsayin wannan daren. Ya ce wannan dare da muke bayani a kansa ya fi wata 1000. Ya fi wata 1000. Malamai suka ce idan kai ibada a wannan daren ka dace aka karɓa, za a baka wanda yin ibadan sama da wata 1000, sama da shekara 80 ka yi ibada ba kai sabo ba. Babu mai samun wannan falalan banda annabawa. Amma sai aka ba mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ci karo da daren Lailatul Qadr a rayuwar sau 40. Idan ka tara mashi kawai ibadan shekara 80, 80, 80 sau 40, wa zai kamo shi a lada a aiki? Babu. Shi sa Allah ta'ala ya fifita wannan al'umma kan sauran al'ummomi. Daga cikin falalanmu wannan daren Lailatul Qadr. Babu al'ummar da aka bawa sai al'ummar Rasulullahi. Wato wani irin odoji, wani irin kyauta, kamar Allah yana cewa ne duk ku shiga aljanna wannan al'umma. Ga ibada ɗaya za ku yi a dare ɗaya, a ba ku ibadan shekara 80. Shi yasa da mun gane sirrin wannan daren, da goman ƙarshe ta shigo, ya kamata duk wata haraka, musamman haraka ta ɓarna, ta tsaya cak, a rasa ta, saboda falalan wannan dare. Sai kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake bayani a aikace, yake gaya wa al'umma, domin mu ma a yau da mu gan shi ba mu ji cewa duk wanda ya tsayo wannan daren, daren Lailatul Qadri, an gafarta masa dukkan zunubansa. Hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi wannan daren a mara na goman ƙarshe na watan Ramadan, ran 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29, daren mara. A neme shi domin yana cikin wannan ƙarshen, wato ainihin goma na ƙarshe. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙara gaya wa sahabbai a hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata, ya kasance idan Ramadana ya shigo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara himmatuwa wajen ibada, gaba ɗayan ibada, da zikiri, da ciyarwa, da Alƙur'ani, da karamci, da bayarwa. Bayarwansa kamar iska ne kawai, bayarwa iska mai gudu, ya fi iska mai gudu yawan bayarwa sallallahu alaihi a wannan watan musamman. To sa'an nan a goman ƙarshe sai ya ƙara ainihi, ya ƙara ƙoƙari, ya ƙara himma fiye da kwana 20 na farko, wanda yau muke 17. Kaga kafin Ramadan yana yi, da Ramadan ya shigo ya ƙara, da goman ƙarshe zo ya kuma ƙarawa. Duka saboda neman wannan daren na Lailatul Qadr. Shi yasa hadisin ya inganta cewa idan wannan daren ya shigo na ƙarshe, musamman na goma ƙarshe, sai manzo sallallahu sai ya tashi ahayal laila, ya raya da daren. Wasu ka ce gaba ɗayan daren. Idan ya soma sallah sai dab da asuba lokacin cin abinci, saboda girman wannan daren. Ahayal laila wa aiqaza ahla, kuma ya tada iyalansa ya ce duk ku tashi, duk ku tashi. Hadisan da ya zo ba Ramadana ba, Shine ka yayyafa ma iyalinka ruwa a fuskanta, ko ta yayyafa maka a fuskanka in ta san ba za ka yi tashin hankali ba. Sai ku yi sallan dare. Amma na Ramadan, hadisin da ya zo shine manzo sallan yana tada su ne, ku tashi ku yi ibada. Ai kaza alam wajadda, ya kimtsu, ya shiryu, ya tsayu. Wajaddal mizan, kamar ka ce mutum ya ɗaura majanyi ne kawai ya tsaya ba bacci sai ibada. Saka mu dage, wannan daren yayi kusa. Dama ce Allah ta'ala ya bamu mu rayu zuwa ganin wannan lokacin, dan Allah kaɗai ya san wanda ma zai rayu ya kai wannan lokacin. Ai wasu mun yi Ramadan da su wancan shekarar, wannan shekarar ba su. Wasu ma mun fara da su, amma yanzu ba su. Saboda ka waye sani, ko ni ko kai ko wasu za su tafi ba su samu wannan daren. Saboda ka ayi kyakkyawan niyya na ƙoƙarin samun wannan daren. Shi yasa Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me kake gani, menene shawara idan na riski dare na kuma gane wannan daren, daren Lailatul Qadr ne, me zan faɗi wa Allah ta'ala? Sai Annabi ya karanta da ita, yace da ita ta yi wannan addu'a: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Addu'a ne gajeriya, ba ta da yawa, kowa ya haddace wannan addu'a. Duk dare kai ta faɗi, tun daga yanzu kai ta faɗi, la'alla ka ci karo da wannan daren, domin idan Allah ya ma afuwa, Allah ba zai canza ra'ayinsa. Kuma domin wannan daren, cikin hikimomin wannan daren, shi yasa ake itikafi. Mutum ya bar gidansa, ya bar iyali, ya bar ofis, ya bar kasuwa, ya bar ko'ina, ya tattare zuwa masallaci tsawon kwana 10, saboda wayannan kwanukan ne ake ƙarfafa zaton za a samu Lailatul Qadr. Kuma wanda ya irin wannan ibadan ba zai kusanci iyalinsa, saboda ya fuskanci lahira ne gadan-gadan, ba maganar duniya. To a dage a samu dama ko da kwana ɗaya ko biyu mutum ya itikafi. Musan kuma a cikin wa'annan dararen da ake zaton su ne da daren. Ɗan uwa masu girma, Allah yana son wannan al'umma da shiga aljanna. Allah ya buɗe mata ƙofar da bai ba wa waɗansu al'ummomi ba. Babu al'umma da aka ba Lailatul Qadr sai mu kaɗai. Shi yasa wani cikin wannan al'umma zai iya riskan Lailatul Qadr sau 40. Idan ya samu sau 40, ka buga mashi mafi karanci shine a kowane ɗaya ya yi ibadan shekara 80. In ka buga 80 sau 40, kaga irin shekarun da Allah ta'ala zai ba shi ya ibada bayan duka duka bai wuce shekara 70 a duniya. Shi sa aljannan mu zai fi na kowa a cikin al'ummomin da suka gabata. Amma da haka sai ka samu ana sakaci. Allah ya ƙara mana wato ainihin ƙarfi na imani da kuma dagewa. Ƙasar mu Najeriya, mu yawaita yi mata addu'a, musamman a waɗannan lokuta da ake ciki, saboda akwai barazana na gida da na waje akan mu. A dage da addu'a. Allah ta'ala kuma ya mana mafita, Allah ya sa mu dace.